Fari al'alamu. To alam shi da larabci wani irin ƙa'ida ne wanda yaren larabci yake warewa. Sai ce al'amsilatu, ga misalai yadda suke. Sai ya ce Aliyu fil hadiƙati. Aliyu yana cikin lambun. To wa zai iya gaya mana alam daga cikin Aliyu ko fi ko hadiƙa? Ina alam a ciki?
Na'am.
Aliyu shine alam? To tunda ya zama alam, zai zama fili amri ne ko fili madi ko murari'i? Eh? Ba ko ɗaya kenan. Ta kusa canka kenan. To abin da ake kira alam, duk abin da yake da suna, shine Ƙur'ani ya ce rabbil alamina.
Na'am.
Da bishiya ne, da ƙwaro ne, da mutum ne, kare ne, jaki ne, wane ne, ƙasa, kwano, wane ne, duk abin da yake da suna Allah ce shine mai gudanar da su.
Muna yadda.
A kan ma ka yadda mana, mu a cini muka yadda ba yanzu ba. To idan alam ya zo da larabci baya canzawa.
Na'am. Ba wani fi'ili amri.
Ba wani fi'ili amri ko fi'ili bai shafi ma aiki ba a gurin gaba ɗaya shi.
Na'am.
Sai ce tajarisa fi, eh?
Jarat.
Eh? Tajari dai ko? Na tsallake wani ashe.
Yawa.
Kai. Wai jarat ko menene?
Jarat Aisha.
Manya, a duba dai karatun nan.
Jarat suka ko?
Yawwa. Ni na dai yayi wani irin.
Wannan kai naka abin da ya nuna ma jaris ma ya nuna.
Shine gaba ɗaya bai wanda yake nashi bai yi dameji ba.
Jarit.
Jarat ne.
To kaga na damejin rubutu ne.
Dameji jarat Aisha.
Yawwa. Aishatu, jarat Aishatu. Aishatu ta yi gudu. To a ƙa'ida ina alam a gurin?
Aisha.
Aishatu. To duk sunan mutum ko suna na wani abu shi ake kira alam. Shi yasa daga farkon Qur'ani ya ce alhamdulillahi rabbil alamina.
Farko.
Alam kawai gaba ɗaya duk abin da za ka iya cewa kaza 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 kawai Allah ne mai gudanar da shi. Kar ka ga yana motsi ko bai motsi. Ƙudurar cin waccan aya akwai karatu mai faɗi a ciki. Sai ce tajaris sufunu baina Misira wa uruban. Wa zai fasara mana wannan jimla? Tajari sufunu baina Misira wa uruban.
Wa auruban.
Asufunu jiragen ruwa.
To jam'in kenan.
Tajari suna gudu.
To baina Misira Na'am.
tsakanin Misira.
Wa uruban.
Wa auruban.
Uruban su ma suna ne.
Sunan da ƙasashen Turawa shine Laraba suke kira haka, ƙasashen Turawa.
Uruban.
To yanzu ga shi a larabcin da Allah ya zaɓa ya sauka Ƙur'ani ya ce wa shamsu tajari. To wani makaho zai ce kuma duniya tsaye take, ba rana ce ke juyawa ba, ƙasa ce ke juyawa? To larabcin da Allah ya zaɓa ya saukar da Ƙur'ani dolansu in ka ji an ce ya jari yana gudu, tajari tana gudu, to wannan abin ba tsaye yake guri ɗaya ba.
Ai ko da Hausa ka ce na gudu ba tsaye yake.
To sai ce ta shaharu Uswan bijaudatil hawa, ƙasar Uswan ta bunƙasa bijaudatil hawa da ingantacciyar iska. Menene quality da turanci?
Karko.
Ƙarko.
Karko.
To shine jauda kuma da larabci. London akbaru biladil Ingilis, ƙasar London ita ce mafi girman ƙasashen Ingilishi. To London shine alam, sunan gari. Kaga an ka lura da farko ya kama mana sunan mutum, ya kamo mana sunan jirgi, ya kamo mana sunan garuruwa. To wannan shi ake kira alam. Ya buɗa maka misali duk komai, ko fitilan nan, ko waya, ko littafi, duk alam. In aka ce alam, alam ne kawai, ba a buƙatar aiki a kansa ko fili murari'i ko fili amri, sai dai a buƙaci fa'ili kawai a wurin koma ulun bihi. Sai ce safara abi ilame Dimyab, mahaifina ya yi tafiya zuwa ƙasar ko garin Dimyab. Abinda muke magana a nan Dimyab shine alam, amma safara wani irin fi'ili ne?
Fi'ili madi ne.
Fi'ili madi ne. Sai ce in baka gane abin da yake so ka gano ba, duk wani abin da muke maka magana shiga Qur'ani zaka gane abin da yake nufi.
Yanzu in na ce ai Allah ya ambaci Musa da yawa Qur'ani, da Ibrahim da Yahaya da Yunusa da Zakariya da wane ne, ya ambato garuruwa da sunan wasu abubuwa daban, bishiyoyi. To in na ce nemo mun fi'ili guda ɗaya daga cikin sunayen annabawa, fi'ilin nan ko fi'ili madi ko fi'ili amri ko fi'ili murari, baka isa ka kawo wannan ba.
Ismi ne.
Kaga ya zama isim alam kenan. Sai ce Albasu bincike idan baka gane ba, nanzuru fil amsalati sabiqa, sai mu duba a misalan da suka gabata, fanara za mu ga cewa annal asma'a, kaga labarin ko? Sunayen Aliyu wa Aisha wa Misra wa Uruban wa Uswan wa London wa Dimyat, dukkan sabiqa waɗanda suka gabata, ya dullu yana maka nuni, kullum min hako ne daga ciki, ala shakasin, ko dai akan wani mutum, au makanin, ko guri mu'ayyanin mai takamaimai, ma'arufin lana, wanda mun san shi. Fa hadhihi asma'u idan ma'arifa, wannan sunayen ma'arifa ne. Wannan shine gaba karatu. Duk suna ma'arifa ne, ba ni kira ba ne. Idan ka gani kira a cikin Qur'ani, to misali waja'a rajulun, rajulun suna ne ko kuwa? Suna to ga wani ma'aishan can suna ne ko?
Ba suna ba ne.
Mu dai a ƙasarmu ba mu taɓa jin an ce Allah ya raya mutum ba.
Ni kira.
A kuma ka ƙaryata kanka kenan.
Siffa ke.
Da masu igiyar da marasa igiyar da akwai. Mu lura, duk in aka ce alam ma'arifa ne, amma in ka ga ƙur'ani ya kawo ni kira ba a hankali siffa ne. Siffa kuma zan iya ɗauka, za ka iya ɗauka wancan. Yanzu a nan akwai Abdulkadir, to sai aka ce to ni ma suna na Abdulkadir, wannan ma Abdulkadir, wancan ma, duk kowa nan zai iya zama Abdulkadir, zai yiwu saboda kowa da nashi. To amma na ce Abdulkadir mutum ne, Malam Usman mutum ne, amma a dogo ba mutum ba ne.
Dole a shiga bincike, to ya waye, to me?
To mu gane idan Qur'ani ya ƙi kawo alif da lanjaye, idan ka kalli wannan abun ba alam ba ne, siffa ce. Idan ku siffa ce, to akwai abin da Qur'ani yake so ka gane a gurin dan kaka wanda ya ce waje rajulun, wani irin mutum ya zo ko wani mutum ya zo, to mutumin nan balarabe ne ko bature ne ko bahaushe ne ko bakarkare ne ko ma dai wane ne, za mu iya ganewa a wannan bayanin. To amma da ya ce iz qala lahum akuhum salihu, da ya ce salihu, to shi ma ni kira ne salihu, ya zama alam.
Kaga shi kenan. Ismi ne.
Da ka zo fassara ka ce lokacin da wani dan uwansu Salihu, to ka yi gwaranci a ciki.
A'a. A harka ta ɓaci.
Ya zama adjective kenan.
Kawai ka ce lokacin da dan uwansa Salihu ya zo, to Salihu kowa ya san sunansa ne mutum ɗin. Amma da ce iz qala lahum akuhum rajulun, to shikenan sai dai mu bar wa Allah, ba mu san sunan mutumin ba.
Gaskiya.
To shi yasa ya ce ma'arifa ne. Anan mun gane alam kenan. Akwai ma'arifa darajatul ula wa saniya wa salisa wa rabi'a wal khamisa wa sadisa wa sabi'a. A ma'arifar ƙarfin fito da bayani mataki mataki ne, akwai mai ƙarfin lamba 1, akwai biyu, akwai uku, har zuwa bakwai. Wato ma'arifar da Qur'ani ya magana da ita fiyo, babu je kaka dawo, babu neman wani mutum ya wani bayani, an gama fito da bayanin ma'arifa lamba 1 matakinta daban.
Akwai ma'arifa kusisiya kuma ba?
Akwai ma'arifa kususiya wadda ake shan rigima a kanta.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Domin idan ka zo wata ayar ba tare da larabci ba, har annaba sai ka zuba su ta kuma ba za su fito ba.
Ƙwarai kuwa. Yau ya annaba duk mutum ma ya shiga wuta.
Duk kowa shi sai wannan rudin na rashin sanin larabci, shi yasa in tafsiri suke cewa sai an bi ta wuta menene wa in minkum illa wariduha.
In dai ka je wani gurin. Sai an bi ta kowa sai
Wannan rudanin larabcin ne kawai, sai kowa sai ya gangara ta ciki. A'a, kuma Qur'ani ce la yasma'una,
a nan aka a nan malam suka yi magana da wani ya ce har annabawa.
Allah ya ce motsi motsin wutar ma masu imani ba za su yi. Can kuma ka ce sai kowa ya dan ratsa ya gasu.
A wata muƙabala ta zama da Hassan da wani mutum ma.
Kaga ba alƙibla, ba alƙibla kenan.
Kaga gaskiyar lamari kenan, shi ma Allah akwai harshe biyu a labarin. Nan ya ce motsin ta ma masu shiga aljanna ba za su, nan kuma sai sun dan ƙona a ciki su wuce.
Wanka da mabul haya.
Gaskiya ya zo yin wasan izala na makabula su da wani mai Qur'ani. Suka riƙa ce ai Qur'ani ma akwai kurakurai.
Ai kai kai.
In ka kawo mu mu kawo.
Allahu akbar. To wannan shine bala'in mu.
Wallahi tallahi.
Bala'in mu na larabci, wannan shine bala'in mu.
Eh.
Ba ta bar labari.
Yace wai za ba hasana fi sababi kauniha, idan muka bincike a dalilin kasantuwar ta ma'arifa, kaga kenan kar ma wani ya ce maka wai a'a Salihu ni kira ne, Ibrahim ko Yunusa. A'a, ra'aina annal ladzi summiya, Za mu ga wanda aka ambato kulli shakasin kowane mutum, au kulli makanin kowane guri, arada annal isma, yana nufin wannan suna fa yadullu alaihi bi ainihi, ana nuni a kansa a karan kansa. Wana dai nahu an ya Ibrahima, misali muna da Ibrahim, to wani Ibrahim din? Kaga yana nuni akan wannan mutum bi ainihi a haƙiƙaninsa. Yace wa yakunu alamatu lahu, shine alamar a gare shi, akan yasa ake kiransa alam, shine manuniyar alama a gare shi. Fa inda na ko fa inda ma sammaka abuka, a lokacin da aka ce babanka ya ambace ka, ya ce kai Musa, to yana nufin Musan da yake garin gaba ɗaya yake kira.
Ya iya na sannan yake kira.
To da ni kira ne ko zai iya shafar kowa a garin. Yanzu ya kira shi ɗansa ne ya ce kai Musa zo, sai ya ƙi zuwa. Ya ina kira baka zo, ce to ai ba ban tantance ba Musa na layin su Malai Haya ko ni kake magana.
Ha, ba zai yi ba.
To haka Qur'ani, wato ba za ka gane wannan abin da muke gaya maka ba sai kana shiga tafsiri, za ka tausaya wa musulmi. Masu rubutun kansu ba su san larabcin ba. Kuma shaida ta tabbatar babu balarabe a duniya da ya rubuta tafsiri, babu shi.
Gaskiya.
Haka ne kuma.
Babu balarabe ko ɗaya. Shi yasa ai suka rikita duniyar ai. Su kansu ba larabawan ba ne.
Ka ko baka san abu ko daidai ne.
To ba ranka ba ne, ya za a yi kuma ka zama ƙwararre a ciki saboda Allah lokaci guda. Su Laraba gaba ɗaya sai Allah ya katse, babu tafsirin balarabe ko kaɗan a duniya. Kawai 'yan bayan gari ne.
An dan samu kan gari.
Eh? Waye sabon ne yanzu?
Yau ba tambaya ba.
Faɗi sabon ne yanzu. A wani ko ka gan shi? To ka je ka a gun balarabe ne wajen malam Yahuza ko?
Balarabe.
Labari yake so.
Ya ce fa inda ma sammaka abuka kasada, yana nufin an ya kuna ismuka, sunanka yake nufin ya kasance ka san bika, wanda yake naka ne kai kaɗai keɓantacce. Ashe in Allah ya kira Musa, Musan da yake magana shi kaɗai keɓantacce yake magana. In ya kira Ibrahim, in ya kira Yahaya, ya ce idza nuɗiƙa bihi, idan aka furta wannan sunan ayya insanin, kowane mutum fahimar sami'u, mai saurare zai fahimci annakal maqsudu bihi, kai dai ake nufi da shi, duna gairaka, ba waninka ba.
Ha, abu ya ƙara fitowa ne.
Wai za kana laka qattun, idan ya kasance maka da ɗai ba wai hakan ake nufi ba, ba kai ake nufi ba, wa sammaitahu isman, ka ambace shi da wani suna, fa inna hadhal isma, to wannan sunan ya dullu alaihi, yana nuni akan sa wa bi ainihi, tare da haƙiƙanin shi din. Wa hadha nau'u, wannan nau'in a ka'ida ta larabci minal ma'arifa, yana cikin ma'arifa. Kar a ce wa na dainahu an ya Ibrahima, ana makabala ce to an kira shi ya Ibrahim, wani Ibrahim din ake nufi? To shi yasa ya ce kar ma wani ya zo ya maka, yana daga cikin ma'arifa yusamma alaman, to shi ake kira alam, suna ma'arifa ne kuma shi ake kira alam, ba wani. Shi yasa ya kira rabbil alamin kawai. Da abin da zaka ce kaza ne, sai Allah ya ce muke gudanar da shi. To yanzu sai mu ga Allah bai da hannu a je a kera waya ko a kera mota ko a kera kwamfuta. Gashi tun farkon Qur'ani aya farko rabbil alamin ne ce shine mai gudanar da duk abin da yake da suna.
Ba zai yiwu ba.
Eh, kwamfuta tana da suna, tana da suna, Allah ce shine mai gudanar da ita.
Sunan da kwamfuta to Allah ne ke gudanar da ita.
Yanzu nan ba samu karatu a ƙofa ƙofa ba Qur'ani.
Billahi ne.
Sai dai
Babban ma kuwa.
Sai ce wallahu khalaqakum duk abin da kuke aikata to Allah ne halicce ku da abin da kuke yi din.
wa ma ta'amalu.
To tun rabbil alamin kuma yi ma karatun ba gane ba.
Tun arabul alamin.
Ai ba a tsaya a duba ne.
To yanzu ka tsaya ai ka duba.
Ba a sani ba ne kawai.
A ba taɓa karatu irin na yau.
Sai ce ba taɓa karatu irin ne ba.
A gaskiya.
To kai Malam Musa ya ce baya ba karatu ake.
Irin na yau.
A yau kuɗin cefa ne gare ka ya za a gane.
Gaskiya ne.
Alƙa'idatu 70, ƙa'ida ta 70 daidai.
Ai daɗi karatun nan.
Al'alamu ismun na ba daɗi kenan malam.
A bai daɗi ma wannan ba.
Ya ce al'alamu, shi alam ɗin da muka gaya maka daga sama suna ne. Duk in aka ce maka me alam ka ce suna kawai. Alami na fa sunaye ma'arifa ne. Summiya bihi shakasun, an ambato mutum da shi, au makanin ko guri, au haiwanin ko dabba, kamar yadda na faɗa da farko, au ayyushen, ya ce kai kowane abu ma akara na daban, shi ake kira alam.
Allah saka da alheri. To.